Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Maskan Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da yake tattauna abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce na ibada, mu'amala da sabbin matsaloli da ke faɗowa cikin rayuwarmu, duba da irin ci gaba da Allah yake ba ɗan adam ta hanyar sufuri, bunƙasar tattalin arziki da ma kuma mai da abubuwa bisa wato turba ta na'urar zamani da dai sauransu. Shirin fatawa ya karɓi bakuncin babanmu, malaminmu, a Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda insha Allahu yau malam ne zai amsa tambayoyinku a cikin wannan shiri. Malam, muna maka lale marhabin a filin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau masu kallo, ya kamata mu daɗa gyara zama domin zuwa mu ji takaitaccen nasiha daga bakin malaminmu da kuma jan hankali da faɗakarwa, wanda kana daga bisani bayan wannan jan hankali da faɗakarwa sai mu zo ko mu dinga karanto wasu daga cikin rubutattun tambayoyinku da ma buɗe muku layi domin shigowa ku yi tambayoyinku baka da baka. Malamin ma dai za mu buƙaci nasiha a taƙaice kafin mu kai ga fagen tambayoyi.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mala Umar, al'umma Najeriya da Afirka suna buƙatar gyara da neman shirya. Talaka ikan zagi shugabanni, amma duk fitina da bala'i akan talaka yake.
Gaskiya ne.
Da talaka za su fahimci wazin da suke ji da ilmantarwar da ake masu a watanni da shekaru, kuma da koma ga Allah za su yi, to kuma zai mana soki.
Na'am. Gaskiya ne.
In kana jin abubuwan da talaka yake yi a kan zancen canji, to zaka manta laifin da shugabannin suka yi.
Na'am. Na'am.
Farko dai, ya kai talaka zai lallaba ya tashi je bi layi, layin da ake yi canji, shi isa da wannan layi, ba shi da kuɗi, zai sai da wannan layi, ya tashi da wuri sai wani zai sayar masa. Kaga ka zo ka ha'inci wanda suke buƙatar na kai baka da shi, ka zo ka kara masu yawa. Fahimci wannan, Malam Umar?
Na'am malam.
Lala mu 10 muke son mu canji, ka zama 11.
Kuma baka da koko.
Baka da kobo, ka zo in baka kuɗi kai ka ci, kana son ka ci da gumin ka, ka zo da ka cuci mu da muke nema.
Na'am.
Talaka ne ya kara kuɗin naira da na sabon da wannan talaka ne ke karawa isamu.
Na'am. Na'am.
Su suke yi abin da suka gin dama yanzu su canja duk abin da ake ciki.
Na'am.
Da an kawo wannan zancen canji, yadda wasu gwamnoninmu da 'yan majalisarmu da malamai an tsaya ana shawar shugaban kasa cewa abun fa a bisa nu.
Na'am.
Shi Allah da ya halce mu a cikin Kur'ani, shi zai soki wani aya ya tabbatar da wani.
Na'am.
Akwai wanda ya fi sanin Allah ne?
Ba.
Allah fa shi halce mu, amma soki aya da ya sauka da shi don ima bayansa afuwa, kuma yana sane shi halce mu.
Na'am. Ƙwarai. Na'am. Allahu akbar. A tsaye da hukuncin ta don bayi su samu sauƙi.
A sai da wannan hukum aka kallon Allah fa ne ya halce mu fa.
Allahu akbar.
Shi kawo hukuncin da ilimin sa ya san cewa zan iya ba a masarar jarabawa.
Sai ai al'ana khaffafa Allahu ankum. Na'am.
Ka gane magana?
Na gane malam. An-nasakh.
Don isa mara farin ciki a zuciyarmu.
Allahu akbar.
So nawa Allah zai naska aya, isoki ayan da ya kallafa mana.
In ce mace mai takaba ta yi shekara mata'an ila al-hawl ghairu ikhraj, sai a zo a ce a'a, ta yi wata 4 da kwana 10.
Ta yi shekara. Eh, a zo kuma a ta yi wata 4 an rage maku.
Allahu akbar.
Da Allah yana sane.
Allahu akbar.
Sahabai gwaragwara mutane ne.
Na'am.
Da aka ce in sun da azumi da Allah ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. She Allah ya ci duk mutum da ya sha ruwa ya ci abinci ingidi ya kama shi ya bacci ya tashi ya fara azumi kenan. Ya ci gaba da azumi, ba ci ba sha ba sadu da yare.
Na'am.
Sahabai in sun tashi yankeɗinsu shi su sadu iyalinsu. Mutane ne wanda Allah ya zaɓe su, amma wannan wurin ba su iya ba.
Shi uhilla lakum lailatas siyam.
Allah ya ce bai uhilla lakum, me ya ce ƙarshe?
Na'am. Uhilla lakum lailatas siyam rafatha ila nisaikum. Hunna libasun lakum wa alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum.
Kuna ha'ita kanku. Allah ya karɓi tubanku. Allah ne fa.
Allah. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum.
Eh, ku ya gaggade. Eh, Allah ne ce yayi haka. Ta she kun zo an ɗauko kuɗi an ce kuɗin nan zai kawo mana alheri. Shagin nafsu wannan lokacin ga an kara kuɗin mai, an kara kuɗin waya. Waya yanzu ka sayo ticket, ka sayo waya ka gani. Shi ka ce wani kaji ne suke ci abin nan katin wayan nan.
Katin wayan mutum ya siya ƙwarai.
An siyo na wuta, yanzu ka siyo wuta, da mun siyo wuta 20,000 kafin wata da yanzu sati ba kaiwa. Ga mai ga layi lokaci ɗaya zai yi ba. Komai kyau abin,
Gaskiya ne. Na'am.
gaskiya da kyau abu ina nan, amma ba kawai shi aka ce a yi shi ba.
Tadarrujin a hankali hankali.
Eh, kyau da gaskiya da abun da ya kamata a yi shi ba wani illa ban, daidai yake, amma akwai lokacin da ya kamata a yi shi, akwai lokacin ba za ka yi masa ba. Wannan haka Allah ya tarbiyyar da bayansa.
Na'am.
Abu yana da kyau, ya kamata a yi shi, amma lokaci kan sai tangarda, a bari lokaci bai yi ba.
Gaskiya ne.
Haka shari'a yake.
Na'am.
Ta yanzu tarka ya samu dama kuma cuce dan wansa, tarka ya samu dama ya abin da ya gin dama.
Kai.
Wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Ya kamata mu taimaki juna. Zanga-zanga da zagi da tsinuwa ba nan ba ne. Kuma shugabanni a samu wanda za su ankar su gaya masu cewa abin ba haka yake ba. Naira da aka kalla muna sojiya da naira international ne.
Na'am. Yana da daraja da kima.
Eh, billahi lazim ka tashi a nan baka buƙatar ka nemo dala. In ka je sojiya yanda ake canja da haka ake canja naira.
Wai.
Ko ina zaka tafi da shi. Haka za ka yi irin na canjin nan. Aka yi asara. Yanzu baka yi saka kai naira sojiya sai shi naira ta koma mahalliya na gida lokal Bashir.
Local kawai.
Amma da kuɗi ne da ya kai da ya kai kawo. Ta yi waɗannan tunanin. Duk kuɗin da yake da albarka waje da wanda yake a gida miya farisa. Duk irin wannan da'awan ne kuɗi ya annu ya annu da yawa da irin waɗannan tunanin. Ta yanzu ni tunanin da ci Allah ya kawo abu ana tafiya sannu.
Na'am.
Amma malam mutanen sun sha azaba. To azaban shi talaka kuma shiga ne nasa ciki.
Kuma dai.
Cuci dan wansa wajen ciniki, cuci dan wansa wajen canji, cuci dan wansa wajen bin layi karɓi wannan abu. Ya fita kuma yi zanga-zanga. To da me za a ci? Muna kiransu komai na tafiya da roƙo Allah ne.
Na'am.
Ku roki Allah shugabanninmu, Allah Ubangiji kama annunsu. Mu kuma mu yankura duk waɗannan gyarabawa ne. Ya Allah muna roƙo ka abin da zai mana amfana rayuwar mu, Allah ka zabo mana mafi alheri.
Na'am.
Allah ya sa mu cika da imani.
Na'am, amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ya saka da alheri. Wala wannan matar cewa ta yi assalamu alaikum wa rahmatullahi, malam mijina ne yake shan shisha. Idan na ɗauki wani ɓangare daga ciki na ɓata, na yi laifi?
Eh, a fara masa nasiha tukun. Saboda la'alla bai ma fahimci haram ba ne.
Na'am.
Wala Allah bai ma fahimci abun bai bashi da illa. Ce ya gan cewa barna kika masa.
Na'am.
Saboda shi shishan nan zai cuce ki, kai warinsa zai cuce ki.
Ƙwarai.
Ba za ki ji daɗi ma kwanciya da shi ki ji daɗi ba saboda wari ne.
Kuma yana cuta da zuciya da kawo cuta.
Na'am.
Ai kokar a sami likitoci su fahimta da shi cewa na abun zai halaka da shi.
Na'am.
Amma kiwa na kin doki doka annu kenan wanda zai iya fassara ki yanda ya gani dama.
Na'am.
Amma ki fara da wannan. Tunda man ra'a minkum munkar na kina ciki, amma karki abin da zai raba auren ku.
Na'am.
Saboda wasu ba tunanin na gare su ba.
Na'am.
A samu mutanen da za su fara nuna masa wannan abu, saboda taba da wiwi da abubuwa da kake gani ya saba mutum ba kyau.
Na'am.
Ko shayin da kake gani aka maka Allah.
Na'am malam.
Ya rahimkallah. Muna Madina da muna tare da yan Larabawa.
Na'am.
Daga lasar in kana tare da dan wanka Balarabe, ya rahimkallah, za sha shayi.
Alhamdulillah, afwan. Na'am.
Malam, kamar wasa wasa shi mun gani ma farka da bam saba ba. Shaka waye gari lasar yayin baka sha shayin ba kamar wani Ba zai yi ba ne.
Jikin mutum ba daɗi. Na'am.
Shi yayin da za mu kusa zuwa muke gan cewa wannan abin fa mun zo da shi na gida ba zai yi ba.
Gama makaranta. Na'am.
Kaga mutum kar ka yi abin da zai zama maka jiki ya cuce ka.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. To malam, da yake an riga an buɗe layin waya, bari mu fara amsa wayar da ta shigo.
Eh, eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi, malama Maryam.
Mm.
Wa alaikum assalam malam, ina wuni?
Lafiya kalau, akwai tambaya bismillah mu shiga kai tsaye.
Malam, ina da tambaya ne.
To bismillah malama Maryam.
Mm.
Malam, mijina ma'aikacin gwamnati ne.
Mm.
To muna da ina ban gane mishi ba malam, zai tafi zai iya dawowa wata 2 wata 3 ba abin da zai haɗa ni da shi. To kuma a haka ina tunanin rashin lafiya ne ko yaya. To muna nan tafiya a haka kuma sai ya fara batun neman ƙarin aure, kuma shi yana nuna min kamar rashin lafiya ne malam. To ban san shi ne nake so malam ya bani shawaran yadda zan ɓullo wa lamarin don mu fahimta juna ni da shi.
To yayi insha Allah. To za ki shawarar da malam zai bayar.
Mm.
Muna godiya sosai malama Maryam. To mun gode sosai, mun gode sosai.
Mm.
Allah saka da alheri. Na'am.
Mm.
A cikin tambayoyi da suka shigo yanzu wannan ke cewa assalamu alaikum malam, mahaifina ne yake aikata wani mummunan aiki wanda kuma alamu ya jima yana yin wannan aikin ba mu sani ba a ɓoye, har sai da muka zama magidanta muka fahimta. To ko malam mun ƙaurace, idan mun ƙaurace masa Ubangiji zai kama mu da laifi?
Ba fara kawarcewa ke yi.
Na'am.
Shi rayuwa ba fara kaucewa shi an tabbatar da dalili.
Na'am.
Farko dai ku taimake shi da addu'a.
Na'am.
Na biyu kuma a nemo masa shirya. A kokara nemo a yi masa wazi. A nuna ma abin da yake yi fa ba shi da kyau.
Na'am.
Shi ne abin da ya fi kowane alheri.
Na'am.
Ku nemi mutanen da suke jin nauyinsa. Ko kuwa dai zance ne wanda ake ba za a iya gaya kowa ba. Ku zabi manya a cikinku ku zauna da shi.
Na'am.
Ku zauna da shi a ɓoye ku ce abba ga abin da muka gani.
Na'am malam.
Amma muke so muna tsoron lahiran kuma da mutunci mu na rayuwa.
Na'am.
Inda uba ne mai son gaskiya zai ji cika amma zai bari.
Na'am. Na'am.
Amma kawai cewa da wannan ina kan hanyar da baya ne ya ki ike musir ina ci gaba da yinsa, to wannan za ku ya kawai inda abu ne bala'i ne kamar shirka, kamar zina, luwati, irin waɗannan sha kauce masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma sha doki sababi da yawa. In bai ji ba ne to sannan ku doki mataki wannan.
Na'am. To malam Allah ya saka da alheri. Har yanzu muna da wata waya akan layi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Man Nasir, an wani lafiya, akwai tambaya?
Hajiya Malam, kana magana da Malam Safiyanu daga Gombe.
To Malam Sufyan, ina ganin sai a canza mana suna daga control. Bismillah Malam Sufyan. Me ce tambayar ka?
To tambaya na ina tambaya ne game da... Hello?
Muna jin ka, ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai ka yi mana magana ta waya haka normal.
Ai na kashe man gaba ɗaya ba na samun.
Yawwa, to yanzu in Allah yadda za ka ji mai yadda ya kamata kai ma.
Yawwa, Tambayar nake so, akwai da ina son in sa suna ne. Matana tana da juna, to ina tambayan asalin sunan Shuraim ne.
Sunan waye?
Sunan Shuraim.
Ok. To insha Allah, to mun gode.
Ina yi mana fatan alkhairi.
Amin, amin. Aha. To ya insha Allah, na'am. To malam, kafin waya ta shigo, wannan mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum Malam Umar da kai da kuma malam, ina muku fatan alkhairi, ina gaida malam. To malam yana amsawa. Yace malam, tambaya ta ita ce, sallah ne da ne karatun sura sai ban yi Fatiha ba na yi ruku'i. To na tuna kan na gama sallar, amma ban san wace sujada ya kamata in yi ba, ƙabli zan yi ko ba'adi?
Menene tambaya?
Bai ya yi karatun Fatiha, bai yi karatun sura ba. To yana da sujudu sahwi akan shi. Amma kafin mu fara bashi amsa, ga Khadija ta shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam malam, an yi lafiya?
Lafiya kalau malama Khadija, mai sheshe tambaye ki ta yau?
Kam kawai dai ina gaishe da malam.
To malam yana amsawa, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Ina fatan alkhairi a malam.
To muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. To na'am. Malam, tambayar da muka buɗe.
Da maki albarka, mun gode.
Tambayar da muka buɗe yana magana akan mutumin da ya karanta Fatiha bai karanta sura ba a sallah.
Bai tafakar ulama ba cewa an bar Fati an bar sura shayi Sujada kabli saboda nuksan ne.
Sujudu sahwi. Na'am.
Amma zaɓa Imam Maliku duk abin da aka rage to kabli za a yi, abin da aka kara yi ba ce.
Mm. Na'am.
Wannan ka'ida ce mai kyau.
Na'am.
To an samu damar yin sa laile yayi, in ba samu ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am.
Za a iya kabri, za a iya baji, amma rajin kawai a yi kabri inda an samu dama saboda nuksan aka yi, ragewa aka yi.
Na'am. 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 To Allah ya saka da alheri. Har yanzu muna da waya. Assalamu alaikum Malam Mustafa.
Wa alaikum salam. Ina wuni malam?
Lafiya kalau, akwai tambaya?
Insha Allah akwai tambaya.
To mu je tambaya kai tsaye Malam Mustafa. Na'am.
Ina tambaya kan hukuncin matar da mijinta zai mata magana kan abubuwan da baya so misali. Ya nuna mata abubuwan da baya so ga abubuwan da yake so.
Na'am.
To mai yawanci sai rayuwarta ta bata ma ta yarda cewa ta yi kure.
Na'am. Mm.
Sannan za ta saukar da kai ma ta ba da haƙuri ta nuna kuma ba za ta sake ba, amma duka abin zai ɗauki zai wuce kwana 3 ba kuma ta koma yadda take.
Mm. Sai ta koma ga halin. Na'am.
Eh, to jin daɗi na guda kana cikin mai kallon ku a yanzu ga shi ne nake so malam Allah ya taimaka min da shawarwari.
To insha Allah za ku ji daga kai ita in Allah ya yarda. To muna godiya sosai.
Masha Allah.
To muna godiya sosai.
Na'am.
To yamma ina ganin bari mu aje waya mu amsa tambayoyin da suka shigo. Malam mai tambayar farko take cewa mijinta ma'aikacin gwamnati ne, garin da take zaune daban, garin da yake aiki daban. Amma malam za a iya ɗaukan watanni 3 ba abin da ya shiga tsakaninsu na mu'amala aure ko da ya dawo gida. Sai take ba da uzurin kamar rashin lafiya ne, idan ya nemi magani zai iya dawowa ya mutum.
Subhanallah.
To amma ana wannan halin sai ta ji kuma yana batun ƙarin aure. To shine take son malam ya bata shawarwari ya za ta bullo ma lamarin ya zamanto ba a samu wasu matsaloli ba.
Ai an abin da ta faɗan da haka ne, to Allah yana so ya tona masa ashiri ne, ta yi hankuri.
Mm. Na'am, oke, ta bari a yi auren kar ta da hankali.
Eh, tabbata ya auren. Yanzu ba za a fahimce ki ba.
Za a ce zafin kishi ne,
Za a ce zafin kishi, duk irin mummunan tabi'a shan an ce kishi ne a bari.
sai an alakanta ta da shi. Na'am.
Ɗaya biyu ne, in ma daidaiwa da kuka zauna tare da shi ya gaji da kai.
Mhm.
Wasu mazan haka suke, ina buƙatar canji, shi ya zo yi wata 2 ma ba shi sha'awa.
Ok, haka yana faruwa. Mm.
To in ya yi can zai sake dawowa.
Na'am.
Ka'ida ce dan adam.
Mm.
In kuma ba haka ba ne, sha'awan ne babu, yake so ya yi can, to can ne za a tona masa shiri.
Mm. Na'am malam.
Eke ki shuru abu mutunci ne.
Mm.
To yanzu yara yanzu in yi aura sati 2 yawa za a ji su, inda bai iya biya mata buƙata ba.
Na'am.
Saboda ba abin da ya shafe ki.
Na'am.
Yanzu ki ce karayi, to ai ba ke za ki saduwa da ita ba wancan. Laifin bai shafe ki ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ba abin da ya shafe ki, sai ki nemi hakkinki.
Na'am. Mm.
Ya aura a can ko bai aura a can ba, ki nemi hakkinki.
Mm.
Ce lalle ne in da ya gaji da ke ne, to ya sauke maki.
Mhm.
Bai ga kuma ku biya maki bukatan ki.
Na'am.
Wannan kina da dama.
In kuma bai da lafiya ne a je a nemi magani.
In bai lafiya ta nemi magani. Wannan shine abin da zaki yi. Amma zance auren sa ki fito cikin harkar nan a bashi.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Amma har yanzu dai neman shawarar shi ma Mallam Mustapha yake cewa shi mace ce mutum yake zaune da ita, tana mai abubuwan da baya so, sannan abubuwan da ya nuna yana so ba ta sanyi. To idan ya mata nasiha sai ta ɗauka ta ce mai za a gyara, ba za a sake ba, ta yi nadama. To amma bayan kwana biyu uku kuma sai a kuma dawowa. To kamar dai malam sai da ya tabbatar tana zaune tana jin ka sai yayi wannan tambayar, saboda shi a bashi shawara, ita ma a bata shawara. Me malam zai ce musu?
Inda abin da ya faɗa ban ji nata ba, ita ta ji tsoron Allah.
Na'am.
Shi kyautata ma miji da zamantakewa aure kara soyayya ne da kara kusanci da Allah.
Na'am.
Shi aure da kake gani ibada ne.
Na'am malam. Na'am.
Sakamakon zai samu aljanna sai auren kirki a nan.
Na'am.
Amma ki zauna mai gidan da ya kawo ki yake ce da ke,
Na'am.
ke ne shi ne baban 'ya'yanki, shi ki ma komai kuma ki masa biyayya, wannan asara ce da ta baiwa.
Na'am.
Ku bar zance kishin da mata suke surutu kamar maguzawa ne. Ana magana kishi kamar 'yar wuta ce.
Subhanallah. Na'am.
A ringa zancen banza ofi. Lamnan muna tattauna wata ke cewa ku uwa ta ce ta zama kishi shi mu ya dawa da ita. Yi magana ce na yan cici.
Gaskiya ne.
Ba wani magana ba ne.
Ba na masu hankali Gaskiya ne.
ba na masu hankali ba ne. To zancen irin waɗannan abubuwan ba shi da wani amfani ki ringa abubuwan da zai bakanta ma mijin naki. Ki ji tsoro Allah, ki gyawo zuciyar mijinki da ƙauna da soyayya da ibada da imani. Amma tawaye ba shi da wani asali.
Gaskiya ne. Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam kafin wata wayar ta shigo bari mu sake komawa rubutun tambayoyi. Wannan ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malam ina da tambaya, na ji wani hadisi da ake cewa wai idan mata aure ta yi sallah sau ɗaya tamkar ta yi sallar kwana 40 ce, ita kuma budurwar da ba ta da aure. To malam ita kuma akwai wani abu ne da ake da za ta samu a sallar?
Wannan hadisi da wannan lafazin bai tabbata ba, ba shi da asali.
Wai a maimakon Na'am. To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na'am. Har yanzu dai kafin wata wayar ta shigo mu sake rage tambayoyi. A wannan ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam tambaya ta anan ita ce, shin ya halatta mutum ya bayyana kabbarori cikin sallah da ake sirrance karatu, sallar da ake sirrance karatu kamar azahar, la'asar, sai mutum ya kabbarorin da ƙarfi a bayyane?
Ai da kabara na so a ringa ji sa.
Na'am.
Ai shine alama na ibada sallah. Saboda haka ba su yin shaboye Allahu akbar Allah gurgudu abin da zaka ji.
Na'am. Na'am. To sai tambayar su ta biyu suke cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin karanta basmala a cikin sallah? Idan kuma ana yin ta to malam a bayyane ake yin ta ko kuma
a mun yi wannan tambaya, mun ba su tambaya cewa manzo Allah bai yi basmala a fayyace duk hadisin da suka zo. Ba wani da ya tabbata ce manzo Allah yakan yi basmala bismillah a zahiri, babu.
Na'am.
Wanda kuma yi shi a sirance.
Na'am.
Ko da sirance mu ba dalili a kai.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. To ina ganin yanzu mun ƙara samun wata waya, bari mu sake komawa domin amsa wayar da ta shigo mana. Assalamu alaikum warahmatullah. To ina ganin kafin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Nake nema. Hello?
Assalamu alaikum.
Amu wa alaikum assalam.
Na bismillah, mecece tambayar ki ɓoye Allah?
Hello?
To ina filin fatawa kika kira na Africa TV3, kina da tambaya?
Eh, ba ni ba tambaya nake da shi ba.
Na'am.
So nake ma ya taya ni da addu'a.
To insha Allah Malama Khadija, malam zai taya ki da addu'a. Insha Allah. To yayi, mun gode. Aha. To za a iya aje waya insha Allah.
Allah karbo abin da yake buƙata na alheri da sauran yan uwa baki ɗaya.
Na'am. To malam, wannan na gaba ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, menene hukuncin wanda kare ya ketara masalla?
Ban gane ba.
Yana sallah kare ya wuce a gaban shi.
Yawan na tazir na aka fara.
Na'am. Sallan da Na'am.
Sallan yana nan.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai har yanzu
Bakin kare na ake gan kamar Iblis ne ya tsallaka shi ne.
Na'am.
Aka yi ya gurgudun za ka kare shi bai ba, to wannan za a maimaita sallah.
Na'am.
Bakin kare da ya tabbata cewa na sallah ya kushe ya wuce, to Iblis na sake jaddada sallah.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Mun sake samun wata baiwar Allah akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Mece ce tambayar ki?
Da Allah malam, ina son a bani lambar malami, ina ɗan cikin wani damuwa zai ɗan warware ni.
To yanzu karki kashe waya, wayanda suka haɗa mu da ke za su ɗauki lamba sai su baki insha Allah. Za su yi magana da ke, ki tsaya akan layi. Na'am. To malam, bari mu dawo tambayoyin da aka fara turowa a cikin filin fatawar yau. Kusan duka rubutattun da muka amsa tsoffin tambayoyi ne. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina ma malam, ina wa babban malamin mu fatan alkhairi, Allah ya mai da malam gida lafiya kuma Allah ya marayuwa albarka. Malam, da gaske ne ana azumi ɗaya da niyya biyu, misali sitti Shawwal da kuma azumin Litinin da Alhamis?
Babu.
Na'am.
Ba da yake waɗannan.
Na'am.
Ba zai yi ba.
Na'am. Kowane kawai a yi shi a
Ya kuma ibada da mustakilla.
Na'am.
Shi dai a wajen wankan janaba.
Na'am.
Mace janaba ya kama ta. Shi kuma kafin ta shirya ta yi wanka shi jini ya zo mata. To za ta iya wanka ɗaya da niyya biyu.
Na'am.
Wannan ne. Amma ibada azumi, kowane ibada da
niyyarsa
da abin nan mahallinsa da ladansa.
Na'am. Ta Allah ya saka da alkhairi. A kusan za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allah, idan muka dawo akwai tambayoyi, akwai mai tambaya akan sallar walaha da sallar dare da kuma an fara yaushe ake denawa ko sai har an mutu, amma in muka dawo insha Allah za a ji amsar ta da ma sauran tambayoyi. Na'am. Yawan masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Idan muka dawo shirin zai ɗora, sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Addinin ka kimarka makamin kare natijarka. More sahihiyar aƙidar musulunci bisa koyarwar kitabu wa sunna. Allahu akbar, godiya ta tabbata ga Allah wanda da sahalewarsa Sheikh Abdul Wahab Abdullah Imam Ahli Sunna wal Jama'a ya wallafa littattafai irin su zararren takobi akan bid'o'in watannin shekara, fatawoyin azumin Ramadan akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Littafi na ɗaya bugu na 8, da takwarar littafin na Turanci littafi na ɗaya bugu na 2. Tarjamar Muhammad Nasir Abdullahi. Fatawoyin aikin hajji da umara da ziyara akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa koyarwar magabata na ƙwarai. Fatawoyin falalar goman farko na watan babbar sallah da layya da sallar idi akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Littafi na ɗaya bugu na 6. Kana iya samun naka littattafan a masallacin Usman bin Affan gadon kaya a Kanon Dabo, ko a masallacin Alfurqan da ke Nasarawa shi ma a Kanon Dabo, ko masallacin Kulafa'ur Rashidin da ke Sharaɗa shi ma a Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu a lambar karta kwana domin saya a farashin sari, ko a shafinmu na yanar gizo www.tafarkintsira.com, ko a imel ɗinmu sheikhabdulwahab54@yahoo.com. A tsawon shekaru tashar Afirka TV 3 ke zubo muku shirye-shirye masu ilmantarwar Islama da zamani, shirye-shiryen wayar da kai ta kowane fanni. Allahu Akbar. Zuba hannun jarinka a aikin Allah duniya da lahira ka girbi abinka. Sadakatul jariya ba sai ga matacce ba. Tallafi tashar Afirka TV 3 don ci gaba da yaɗa da'awar Islama kan kitabu wa sunna a asusunmu da ke Wema Bank mai lamba 01232934341 mai suna Africa TV 3 Culture Nigeria Limited 2, ko tallafin hannu da hannu ku ziyarce mu a ofishinmu da ke lamba 8 Alu Avenue, Nasarawa GRA ta Kanon Dabo. Kuna iya tuntuɓar mu a 08022944446. Zaɓi sharar masallaci manta da ta kasuwa.
A aikin lada ya fi mu tattaru a saɓaninsa.
نعش أبدا قرونا آمنين. Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Askallan Afirka TV3, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci ga waɗanda suka katse mu a yanzu.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Muna gabatar da shirin fatawa ne kai tsaye tare da Imam Ahlus Sunna Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda yake amsa tambayoyinmu a wannan rana.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa.
Haka zalika kuma da kuka fara kallon mu yanzu za ku iya ba da ta gudunmawa wajen a cikin shirin wajen ku kirawo ku tambayoyin ko kuma ku rubuto mana su ta lambar mu ta WhatsApp.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Insha Allah yanzu kashi na biyu na shirin zai ɗora, za mu ci gaba da amsa wasu daga cikin rubutan tambayoyi da kuma sake buɗe muku layin waya domin kira koyi tambayoyin ku baka da baka. Kan makalla tambayar da muka kwana akan ta tambayar wata baiwar Allah ce da take cewa assalamu alaikum warahmatullah malam, ina so a faɗa mun menene falalar sallar walha da kuma sallar dare. Tambayar farko kenan. Tambayar ta biyu kuma, malam wai da gaske ne idan mutum ya fara walha ba zai daina ba har sai ya koma ga Allah? Me malam zai ce?
Farko dai kiyam lail babban ibada ce wanda salihin mutanen Allah ke kureta da su su yi.
Na'am.
Allah ya kureta da annabinsa da sahabansa sallallahu alaihi wasallam su sai kiyam laili.
Na'am.
Kiyam laili ba sallan da ya kai shi bayan sallan farilla, sallan farilla kawai na ya wuce shi, kuma akwai ladati mai yawa da shirya Allah da yawa, akwai ikhlasi a ciki.
Na'am. Na'am.
Shi kuma sallan duha, sallan duha dai ina yanta duk gabobin mutum kowane ranar kai sallah duha su ɗaya, to wannan laifukan da gabobinka zai yi wannan shi an kankara maka baki ɗaya.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ana fara shi daka biyu ko raka huɗu ko raka shida ko raka takwas, za a iya daga abin dama. Daga rana ta fito daga cikin gundarinsa abin nan ƙwallo sa, to har zuwa har rana ta zo tsakiya lokacin sa ne.
Na'am. Na gab da kafin sallan azahar dai haka.
Eh, kafin ya.
Na'am. Na'am malam. To malam, batun fara aiki a dawwama akai ko kuma an fara aka ji an gaji?
Ana so da haka manzo Allah ya kwadaita da mu ce duk aikin da mutum ya yi da mu kansa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kullum ke yin sa ba.
Na'am.
Shi ya fito daga tafiya ta na kuma yana yin sa, bai yi kullum da ake yin sa ba, amma na sa dawa ma kai.
To Allah saka da alheri. Kafin waya ta shigo bari mu sake komawa domin duba wasu daga cikin tambayoyin da suka shigo. A wannan mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi malam, ina muku fatan alkhairi da ku da sauran ma'aikatan Africa TV3. To mun gode. Wannan ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, mafi yawancin matasa da sauran al'umma maza sukan ɗauki idan janaba ya same su musamman da asuba sai su yi taimama. Ina ganin mu amsa wannan tambaya, sai dai mu ci tambayar ta gaba take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, sallah ce mai raka'a huɗu, a raka'a ƙarshe sai liman ya tashi, wato zai karanta, ya tashi zai ƙara wata raka'a kenan. Sai mamu suka sanar da shi sai ya dawo ya zauna. Shin wacce za a yi, kabli ko ba'adi? To ina jin dai ko mata ne daga cikin gida suke bin liman ko daga wani waje haka.
Eh, wannan.
Na'am.
Ita mai fita ba.
To shi ne ai dai mutum yana masallaci limamin ne ya kamata.
Tambayar mai fita ba.
To bari mu amsa wayan Malam Isa sai mu sake dawowa.
Eh, eh, sha fito da tambayan.
Na'am. Salamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum Malam Isa. To wayar Alaibunu ta katse, da fatan zai sake juyowa. Ina ganin malam wala Allah irin tambayar da ta shafi misali masallaci akan liman ne miƙe zai ƙara raka'a ta biyar sai aka mishi subhanallah sai ya dawo ya zauna.
Subhanallah.
To wace irin sujada ya kamata yi?
Eh, to sai a saurari
Yawwa.
Na'am.
wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Isa ne ya dawo ko kuma wane ne?
A wannan Malam Bilyamin ne daga Kaduna.
To Malam Bilyamin, bismillah.
Yawwa. Malam, ni tambaya na a gurin malam
Na'am.
shine wannan kamar yanayin nan da muka shiga na wannan matsalar na
Wayannan canjin kuɗin da aka yi. To malam, duk tambaya na shine, ya halatta mutum ya je ya bada dubu, kamar yayin da ake cire kuɗi yanzu gurin POS, ya bada 10,000 a bashi 9,000, ko kuma abu ya je cire 10,000 a cire mishi 11,000?
Na
Shi ne tambaya na gurin malam. Kamar yadda aka kammala abin.
POS, afuwan Malam Bilyaminu, POS ka ba da katin ka a cire kuɗi ka biya su kuɗin aikinsu, ba ka ba da farin kuɗi a hannu a baka farin kuɗi ba ko?
Yawa. Yawa. Yawa, eh, eh, eh.
To insha Allah za ka ji amsa, insha Allah za ka ji amsa. To na gode sosai.
Yawa.
To ya insha Allah. To ya insha Allah. To muna godiya sosai. Na'am, malam, wancan mai tambaya wace sujada za su yi, kabliya ko badi?
Saboda ziyada yayi ba zai yi.
Eh, ziyada ne ta. Na'am. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. To ina ganin kafin wata waya ta shigo bari mu sake ragewa. Tambayoyin ne sun shigo da yawa sosai. Wannan ke cewa ta turo ta jiya ta yi tsayi sosai muka tsallake, yin wata sake turowa. Take tambaya akan cewa mace da take zaune da
To barka dai.
mijin da yake mu'amala da malaman duba.
Ina gaishe da malam.
Na'am, malam yana amsawa, bismillah.
To madalla. Dan Allah malam, dama ina da tambaya ne.
Mece ce tambayar ki?
In dan Allah malam, kamar a ce yanzu mutum yana zaune da mijin shi.
Na'am.
To iyaye, kamar a ce kai kuma iyayen matan cikin buƙata, kamar a ce suna dai da alamun haka suna da son abu buƙata.
Mm. Mm.
Mata kamar a ce sun nuna matan irin haka suna da son kamar mijin idan zai ba da zakka. Ka gane?
Mm. Mm.
Ko kuma ita matar tana ganin cewa ya kamata ta yi mijin magana idan zai ba da zakka don Allah ya bata ta ba ma 'yan uwanta su biya buƙatunsu ko kuwa.
Mm. Saboda suna da ƙarancin ƙarfi?
Eh, saboda suna da ƙarancin ƙarfi gaskiya sosai.
Eh. Ko kuma ita ta yi ishara, ko kuma ita ta yi ishara ya ba su.
To kuma tunda kuma gurin mijin ba ita kaɗai bace ba na?
Aha, ina jinki, ina jinki. Ba ita kaɗai bace a wajen mijin.
Gurin mijin ba ita kaɗai bace ba, kamar a ce su biyu ne gurin mijin.
Mm.
To ya kamata ita iya neman musu alfarma gurin mijin ya bata zakka ta ba su ko kuwa in ya tashi ba da zakka dole sai dai ya bata da ita da wancan saraba, ka gane?
A'a. Batun a bata, ki ce a ba su zakka dai. Ki ina jin tambayar ta tsaya akan
Eh, a ba mu ƴan uwanta ba, eh, a ba mu ƴan uwanta, za
A ƙyale ta,
a bata, to
a iya bayana a ba mu
a
shi
ƴan uwanta zakka.
ƙyale ta.
to shi kenan.
Ya halatta haka?
To insha Allah wannan ta fito. Ko kuma kina nufin in an bata an mallaka mata ne tukunna ita daga baya sai ta raba?
A'a, a ba ta ba mu da ƴan uwanta, ka gane, a ba ta ba mu ƴan uwanta.
To eh, to idan an ba da dole sai an ba ita ma abokiyar zaman ta baya uwarta, shine tambaya ko?
Eh, za a iya ba mu abokiyar zamanta ko kuwa?
To shi kenan. To hakan ya faru ne an yi a gidan ko kuma dai?
A'a, bai faru ba gaskiya, tana so ne ta tambaya ta ji, tana ba ma ta kai da yin tambayar ba, ka gane?
To shi kenan. To malam, eh, na gane.
Ina so in yi tambaya ne in ji ya halatta ne ko bai halatta ba, shi ya sanya.
To in Allah ya yarda. To zaki ji abin da malam zai ce insha Allah. Muna godiya sosai.
To.
To yayi kyau. Aha, to mun gode. To malam, tambayoyin da suka shigo akwai tambayar Malam Bilyaminu daga Kaduna. Malam, a wannan canjin kuɗi da ake da can kafin takardun kuɗi su yi wahala a hannun mutane, idan kana son a cire maka 10,000 cajin ka bai wuce akan naira 200 ba. To amma yanzu shi mai ciro maka sai ce shi ma sai ka ba shi naira 1,000 don ya ciro maka naira 10,000 a wannan katin POS. Amma bari mu saurari Usman ko Usama in dai na karanta daidai. Na Malam Usama.
Barka malam, ya gajiya.
Alhamdulillah. Bismillah.
Muna fata Allah ya mai da malam gida lafiya. Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin amin. Amin ya rabbal alamin. Na'am. Akwai tambaya?
Amin. Ina son tambaya ta ita ce akan sunan Umma Hakim.
To fa. Na me ake so a sani? Ma'anar shi, fassarar shi.
Eh, asalinsa haka, asalinsa muna za ka iya sa wa ɗa wa yarinya haka.
To khairan insha Allah. Khairan. Mun gode sosai. To yayi. Na'am. To shikenan. Na'am. Malam mai POS.
Karo kallon mutum ya kula sai da sayarwa halal ne,
Na'am. Mm.
amma hana yayin da kaya babu shi
Mhm. Mm.
ka ɓoye kaya don ita shi ka sayar,
Mm.
haram ne.
Na'am.
Yayin da kaya sai kaya ka ajiye ka zo ka sayar ba laifi, amma yayin da aka rasa kaya kasuwa
Mm. Mm.
Shi ka sake ɓoye shi don ka fito da shi ka sayar, haram.
Don ya ƙara tsada kuma again. Na'am.
Wannan kuɗin mai POS ko abin da ake magana shi da na gan an biya albashi, shi na da hanya kudinsa da yake bankuna. Shi yi taimako ya hada kai da banku, banki suka ba shi dama taimaka ya fito maka da kudinsa da guminsa, ka biya kuɗin aikinsa. Ta yanzu ba albashi ba ne, canji ne, canji ake yi.
Shi nashi ya ce na wanda za a saka to shi kenan.
Malamanta da shi.
Na'am.
Yanzu duk kuɗin da ake gwagwarma yanzu ba na albashi mutum ne makalai ko wani mutum, a'a, kuɗi ne ke da hannunka kana suka yi canji an hana ka.
Mhm. Mhm.
To shi kai kan shi ka samu sabon ka zo ka masa canji ka kara masa, haram ne. Akwai bambanci wannan magana.
Akwai mana, akwai wanda yanzu ko shi ido rufe ko tsohon yana karɓa.
Ai wannan shi ne iskanci. Talaka abin da yake kenan.
Da sabon da tsohon malam akwai wanda duk suna karɓa. Shi yanda abun yake malam na mai POS ba wai batun na ba farin kuɗi mutum zai kawo ba. Kuɗin yana akawun ɗin shi. Shi cash ɗin yake so, takardar kuɗin yake so.
Baki aka yi ba.
Babu. Na'am malam.
Shi wanda ya zo
Mm.
yake son kuɗin, ai canji yake so.
Na'am.
Duk wanda yake neman kuɗi yanzu canji yake so. An ce wanda yake annansa zai ina da ajali.
Mm. Eh, zai ƙare.
To wanda ya zo yake neman canji haka wannan shi ne na da shi.
Mm.
Nufi ne shi ne na da kuɗi a can.
Mai POS. Mhm.
To ina daga cikin bala'i da bankuna suna biyan shi don ita taimaka al'umma an yarda.
Mm.
Amma yanzu shi banki suna bashi shi farko ne ya tare wasu shi duk wannan kuɗin zo maka canji.
Mhm. Mm. Da yawa. Mm.
Da yanzu ba kuɗi kake so ba a maka canji, amma da yawa mai baka wani. Duk wanda yake wajen banki yanzu ya kai nasa ne,
Mm.
karɓa ka bashi wancan. To don me zaka kara? Ya bambanta da wancan. Wancan ba karɓa
Mm.
a baka, a aiki zai ma.
Mm.
Wannan kuma ka kai ne ka saka ibaka canji da wannan haram ne. Umar ka duba abubuwa fa, iblisai ne da bature ya yi nisa a cikin economic, wanda abun kawo wasa shi ka ta cin haram.
Na'am malam. Haka ne malam. Subhanallah.
Wancan an ba da albashi,
Mm. Mm.
shi jama'a sun yawa, shi banki sun yadda akwai wanda suke da kuɗinsu za su biya su, kai maka dan ba su wani abu su maka aiki dai, su doko kuɗin su baka, saboda banka ciki yake.
Mm. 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 Su baka. Mm. Mm. Mm.
Kaga wanda ba canji ba ne,
Yawwa.
aiki suka maka fitar ma kuɗin don ba za ka biya su nan gaba ba, banki shi zai ba su kuɗin su su doko.
Da kuɗinka. Mm. Mm. Mhm.
Ta yanzu ba aiki suke ma ba, canji ne, ka kai kuɗi ne a saka baka sabo, shekar bai kara ma ya rage ko ya rage ma, wannan shi ne haram.
Mm. Mm. Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Bari mu je tambaya ta gaba. Tambayar malama Maryam take cewa mace za ta iya lura da mijinta ko nuna masa cewa ya kamata ya ba ta zakka ta baiwa 'yan uwanta saboda mabukata ne. To idan hakan ya halatta kuma sannan su biyu ne a wajen mijin. In ya tashi dole ita ma ɗayar sai ya ba ta abin da za ta je ta raba ma danginta ko ba dole ba ne?
Aslan ba ce namiji ya ba matansa wani abu ba ɗayan ba, ba wannan shi ne adalci ba.
Na'am.
Wannan nasi ya zuna kan 'ya'yan da ka haifa, mata su bambanta wannan abu.
Na'am.
Doki kyauta in ba ɗana a cikin 'ya'yanan ware wasu bayar, ban ba sauran ba, shine nasi ya zo kai.
Mm. Mm. Mm.
Amma bai zo an ce wajen mata mai adalci, amma ba ce na ba wata kyauta ta kyauta mun na yi laifi ba,
Mata. Mm. Mm.
kuna ba wani kyauta na yi laifi ba. A fahimci wannan zancen.
Na'am.
Mata ba kamar 'ya'ya ba ne.
Mm.
'Ya'ya na ne na ware musu wanda nake so su masu kyauta mu, Ba wani kyauta ban ba wani ba daidai ba ne.
Mm.
Kuma iyalai na haƙƙinsu, haƙƙi fa.
Na'am malam.
Idan ne haƙƙin wani ba wani, wannan shine shari'a hana. Amma kyautatawa gurgudu wanda ta kyauta mu kyauta mata.
Na'am.
Ba laifi ba ne wannan.
Na'am.
Saboda haka yayin da mace iyayenta ba su da wani abu kuma sun cancanta a ba su zaka, ɗayan kuma iyayenta wadata, shi ba dalili da za a daidaita su.
Iyayenta suna da wadata.
Shin ba ki je ki ba iyayenki, wance kuma iyayen suna buƙata, ba ce ai kunnen doki ba ne. A fahimci wannan abun fa.
Na'am malam. Amma akwai masu fassara ne in dai ana zaman kishiyan nan to komai fa mathalan bi mathalin komai iri.
Sai aka ke Wannan duk shirme ne. Haƙƙi ne ake so ka daidaita su, haƙƙinsu. Ciyarwa kar ka fifita ciyarwa ba gain ba dalili ba.
Tufatarwa.
Tufatarwa kar ka bambanta su da kuma wurin ranaku a raba su. Amma kyautatawa da wanda take kyautata maki, wanda yake kyauta ma, take tausaya ma, wannan sha'a ƙofa abu da yake
To na'am.
ba dalili a kai. Amma da ki haƙƙin wata a ba wata, wannan shi ne haram.
Na'am malam.
Zance a yi daidai wa daida wajen 'ya'ya ne.
Na'am. Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Na wani mai tambaya akan cewa assalamu alaikum warahmatullahi, tambayar ta ita ce ya halatta mace ta ci gaba da zama da miji mai bin malaman duba?
Ai za a fara masa.
Na'am.
Wai kalmar malaman na fa kasa Hausa ina cutar da mutane. Har yanzu wasu mata ba su fahimta, kuna ganin a jeje malamai addu'a zama. Boka ne ake ɓoye sunansa. Ta inda an masa wa'azi yaki aikinsa laili da rana, to a nisance shi. Saboda manzo Allah ya ce duk wanda ya je waje mai duba ba shi da sallah kwana 40.
Na'am.
Eh, ko kira masa nasiha ya ki rabu da shi.
Na'am. Don ta ce gaba ɗaya ta ji ta tsane shi, laifukan suna da yawa.
A kwara kuwa wannan ayin shirka ce.
Akwai su neman mata da sauransu, amma dai wannan shine ya fi muni.
Eh, subhanallah. Allah kiyaye.
Amin ya rabbal alamin. To ina ganin malam saboda yanayin lokaci akwai waɗanda suka nemi addu'a, akwai Malam Shu'aibu da kuma wata yar uwa Malam Khadija. To amma duk da haka ina ganin bari mu saka tambaya ɗaya cikin rubutun tambayoyi saboda an ingizo su da yawa. Wani ke cewa assalamu alaikum warahmatullah, da Allah ina gaishe da Malam Abdul Wahab daga nan garin Port Harcourt. Na kuma gwada kiran filin fatawa amma na kasa samu. To sai a ci gaba da gwadawa insha Allah wani lokaci za a samu. Wannan ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi, ina muku fatan alkhairi. Mace ce take da juna sai likitoci suka yi mata gwaji suka gano yaron za a haife shi da sikila. Shin malam ana iya cire wannan cikin duba da halin da yaron zai samu kanshi idan aka haife shi? Wai ga lokacin ƙarami ga kuma na'am.
Da tabbatar da ilimi ne. Da zance ilimi ne tabbatar yaro zai fita a rikice ishan zaba rayuwa.
Mhm. Mm.
To yana cikin farkon watanni shi a saramun abin nan sa.
Na'am.
Amma ba yakini ba ya zuba da ciki.
Mm.
Wannan man bai wuce wata 2 wata 1 ba.
Amma in cikin ya girma ya tsufa a ƙyale shi.
Ya je a ƙyale su abu abin da Allah zai.
Na'am.
Mata suna fiki da wannan yanzu da su ringa zuba da ciki da mazajensu, cewa cikin bai wuce wata 2 ba za a iya zuba da shi.
Subhanallah.
Ba kowane ciki ake zuba da shi ba.
Mm.
Ciki in an gan yaron da za a haifa an tabbatar ba hannu ba kai ba komai, a haɗe suke za su cutu ko uwan za ta halaka, an mata operation ba kai, to wannan ake magana ciki na wata 1 wata 2.
Mm. Mm. Ko ta mutu a wajen aihuwan ma ko kaza.
Amma haka kawai ku ce tsarin iyali a zuba da ciki, a za ku dandana ko danku. Tsarin iyali in an ga ciki ku yi hankura shi andre.
Na'am. Mm. In ya so in za a ɗauki wani mataki bayan an dire sai a ɗauka.
In ba wani ba an da sha kashe dan ne?
Na bala.
Ba malam.
Ina ce in za a ɗauki mataki sai a bari bayan aihuwa.
Kai zancen zubar da ciki yanzu sai a gaya magidantan su sani ko watan farkon ba dama zubar da ciki.
Na'am malam.
Shi da dalili wanda uwan an mata operation ba so ɗaya ba so biyu ba, likitoci sun ce in ta haihu za ta halaka, to shari'a ya yarda wanda take da kiyaye ta.
Auzubillahi. Na'am. Mm. Mm.
Amma haka don planning
Mm.
Yaro yana ciki, ana ciki biyu a zubar shi wannan lahira za a yi bayani.
Na'am malam.
Allah ya kiyaye.
Amin, Allah saka da alheri. Na'am malam, akwai malama Khadija da kuma Shu'aibu Salihu da suka nemi addu'o'i.
Ba su ba da saurayin wadai muna buƙata kasan mu da ƙasashen musulmi, wala muna buƙata addu'a.
Na'am malam. Gaskiya ne.
Haka na abin da ya faru a Turkiya da Siriya, muna roƙo Allah, ya Allah, waɗannan bayinka ne, ka nemi masu mafita.
Amin ya rabbal
Da ƙasashen musulmi baki ɗaya.
Amin.
Turkiya ƙasar musulmi ne wanda za a alfahari da su. Duk abin da ya taba Turkiya zai taba al'umma da musulmi baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Muna roƙo Allah, Allah ya ba Turkiya abin da za su farfaɗo da wannan bala'in da Allah ya kaddara masa, Allah ya kawo sauƙi da ƙasashen musulmi baki ɗaya.
Amin ya
Mu kuma ga zaɓe, ya Allah, duk wanda zai mana bala'i da ficina da zuba da gini, Allah gashi. Wanda kuma zai zo zaman lafiya a yi komai a samu su a ƙasa ya ci gaba, Allah ka agaza mana.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin babu mu malamin Sheikh Abdullahi Abdullahi Imam Sunnah wal Jama'a wanda ya kasance da mu a wannan awa ta fatawa, da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya wa malam wannan karantarwa a mizanin lada, mu kuma da dukkan muka saurara muka ji muka bi, wanda suka bi mu ta kafar wato Facebook kai tsaye da wanda suka bi mu akan akwatin talabijin, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu, Allah ya ba mu ladan sauraro da kuma koya na wannan karatuttuka. A madadin shi malam da kuma abokan aiki da suka hada da Abdullahi Umar da kuma Uthman Muhammad Alhassan da Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Ammar Muhammad Suleiman, ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa a mu kasance lafiya. A madadin har yanzu dan uwa Hamza Aliyu da kuma Najib Gabari da dukkanin sauran dai masu ba da gudunmawa ta bayan fage. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.